Assalamu alaikum, ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka, gidan Ƙissatu TV, domin jin tarihin annabawan Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه وسلم وبعد. Masoya annabi Muhammadu
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabin rahama alaihi salatu wassalam bin Abdullahi Rasulillahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabin da Allah subhanahu wata'ala ya zaɓo shi min kiyarin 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 hatta alaihi.
Gaske.
Da ƙara lafiya.
Tun daga Adam Allah ya rinka tsarkake mahaifa da tsatso.
Na'am.
Ya shiga tsatso a tsarkake tsatsan, ya koma mahaifa a tsarkake mahaifar, har sai da ya fito zuwa tun ba maka, tun ba maka.
Na'am shi.
Allah ya zaɓi annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya rinka sa shi a mahaifa, wancan gari ya faru, ya koma wancan ƙasa ya
Kuna ci gaba da sauraron wannan tarihi wanda yake zuwa kai tsaye daga bakin Sheikh Ubale Yahaya Anakawa. A ci gaba da saurare lafiya.
Koma wancan ƙasa, ya koma wannan gari, ya koma wannan tsatso, ya koma wannan mahaifa, har aka kafa Maka, har ya fito a Maka a gidan Hashim, gidan Abdulmutallib, gidan Abdullahi, ya fito tura annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah bai kirkiro wani abu da ike so ba. Allah bai kirkiri abin da i yarda da shi ba. Allah bai kirkiri wani abu da i kare kansa da shi ba. Allah bai halicci wani abu da abin zai faɗi magana Allah ya ce ni na yi ba, sai annabi Muhammad. Shi kadai Allah ya wannan baiwas, ya yi wannan darajar, yi masa wannan babbar tagomashi.
Ya ga bincike.
Na'am.
Shi yasa ƴan uwa mu riƙe manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
To kullum ina faɗa wannan ƙasar Albidaya wanda haya na awa 500. Na sha gaya muku ba dan an yi ba, a'a, dan godiya ga Allah ne.
Na'am.
Qur'ani ya ce wa amma bi ni'mati rabbika fadith. Ba laifi ya annabi rahama, ka zantar da ni'imar da Ubangijinka yi maka. Bawansa ne kai ice a bayansa kaf ba kamar ka, kai ne ma cikakken bawa. A kowa a bayan annabi yake. Ai shine bawan cikakke a gaban Allah. Kowa ba bibiya yake, eh, a baki ba ke faɗa. In ka ce ni bawan Allah ne, to kar ka saba Allah ko da ƙwayar zarra.
Na'am.
Kar ka zagi wani bawan Allah, kar kai da bawan Allah, kar ka gano bawan Allah wancan mai laifi ne.
La ilaha illallah. Na'am. Na'am.
Kai ta zakira kuma kai wa'azi, in ya ji karɓa, ba ruwanka da shi. To duk duniya ba wanda ya samu wannan sai annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi kadai ne zuciyarsa Allahu ce.
Gaske.
Allahu abin da yake nafsun Allahu, zatinsa annabi Muhammad ne.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Shi yake kallo, shi ma shi yake kallo. Ka ji ba matsayin manzo Allah. Ai magana ta kare.
Gaskiya ne.
To yasa Allah ya ce ka gode mana, lalle mun ma baiwa.
Gaske.
Ka san shi Allah fa yana so ka yabe shi, shi da kan kansa ike ban kansa da kansa.
Na'am.
Shi ce shi yasa ce da manzo Allah ka zantar da ni'imar da muka yi maka, mun ma abun da ba wanda muka yi wa. Shi yasa Allah da kansa yace zantar da ni'imas. Ka gane?
Na'am.
Ba fa gode mun ba, zantar da ni'imar da ni Allah, wa amma bi ni'imat rabbika, ya ce zantar da ita.
Hadis.
Mai farin ciki farin ciki, mai bakin ciki bakin ciki.
Ya mutu kuwa.
Ai dama sa aka ce a hasiduhu mut inna aishaka anka, mai wa annabi hasada ka mutu, in kai rayu za ka yi bakin ciki.
Gaskiya ne wallahi.
Fa huwa fid dunya sayyidun wa fil akhirah ma sayyidun. A duniya nan shugaban duniya ne, a lahira ma a gaban Allah shugaba ne, a gaban Allah ba, a gaban Allah ma ran alkiyama shine jagoran kowa.
Na'am.
Shi kadai Allah zai kalla a ranar.
Ya babban jagora.
Ai kaga yaya ba za mu gode wa Allah ba? Allah ma ya ce izantar da ni'imar.
Gaskiya ne.
Ka san ni'imar da Allah ya masa?
Na'am.
To tsaya ka ji.
Na ta
Ƙara lafiya.
In fara ta kanta. Na farko shine farkon halitta.
Na'am.
Daya.
Babun babu ita kanta, babun babu ita.
La ilaha illallah.
Sadda Allah ya kirkiro annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
A lokacin ba sakan, ba minti, ba awa, ba safiya, ba rana, ba yamma, ba dare, ba kwana, ba sati, ba wata, ba shekara.
Na'am. Biyu. Uku. Ya ƙara lafiya.
Kawai la ilaha illallah.
Muhammadu
Ko ba a san yadda Allah yake ba.
Na'am.
Ba ƙasa ta ɗaya, Ba ƙasa ta biyu,
Na'am.
Na'am.
ba ƙasa ta uku, ba ƙasa ta huɗu, ba ƙasa ta biyar, ba ƙasa ta shida, ba ƙasa ta bakwai.
Na'am. Na'am. Na'am.
Babu wa mata tasara da Qur'ani ya faɗa shine iyakar ilimi.
Na'am.
Duk wani mai ilimi sai ƙetare nan gaba.
Na'am, Shehu.
Wa mata tasara abin da yake ƙarƙashin wannan ƙurar wai.
Na'am.
Duk duniya tana kan ƙura. Abin da ya riƙe ƙura kuma Allahu ne.
La ilaha illallah.
Ba wanda ya san me a ƙasan ƙuras.
Na'am.
To tun ba ita ƙuras, ba sama ƙasa ta ɗaya zuwa ta bakwai.
Na'am.
Sadda annabi yake nake gaya ma, ba duwatsu, ba bishiyoyi,
Na'am. Na'am.
Biyu.
ba ƙwarika, ba itatuwa.
Uku.
Hudu.
Ka fahimci wannan?
Na'am.
Babu dabbobi na gida da na daji, babu tsuntsayen gida da na daji.
Biyar. Shida.
Allah subhanahu ta'ala ya ƙirƙiro annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sadda ya halicce shi, tsaya ka ji, ba sama ta ɗaya
Na'am.
Ɗaya.
ya girme ta annabi, ba sama ta biyu manzan Allah ya girme ta, ba sama ta uku manzan Allah ya girme ta, ba sama ta huɗu manzan Allah ya girme ta, ba sama ta biyar manzan Allah ya girme ta, ba sama ta shida manzan Allah ya girme ta, ba sama ta bakwai manzan Allah ya girme ta.
Biyu.
Babu mustawan, annabi ya girme mustawan, mala'ikun wajen annabi ya girme su, babu Sidratul muntaha, babu ganyen nata, babu iyakar da Allah ya ɗora, annabi ya girme su gabaki ɗaya. Aljanna, jannatu adanin, jannatul na'imi, jannatul khuldi, jannatul uliya, jannatul jalali, jannatul ma'awa.
Na'am. Uku. Hudu. Biyar. Shida.
An gane?
Na'am.
Sannan jannatul rayyanu bakwai, jannatul firdausi takwas.
Takwas.
Babu su, babu matan ciki, babu kayan ciki, aljanna babu ita.
Na'am.
Babu jahannama, babu jahimu, babu lazza, ba saƙara, ba huddama, ba hawiya, ba sa'ira, ba su wutan, ba wutan, ba aljanna.
Ɗaya. Biyu. Uku. Hudu. Biyar. Shida. Bakwai.
Sadda annabi Muhammad yake ya girme su, ba sa'anninsa ba ne.
Sallallahu
Kana ji na ko?
Na'am.
Sannan in ka duba babu lauhu da kalam wannan Allah yake ji da su, abin da Allah zai rubuta, abin da yake so ya rubuta da kun fa yakuninsa. To shi alƙalamin babu, shi lauhul mahfuz ɗin babu. Kana ji na ko?
Na'am.
Babu hijabai gaba ɗaya, fadoji ranka ta kaf na Allah babu su.
Na'am.
Lahutu, lasutu, malakutu, jabarutu, ƙaharutu da sauransu babu.
Na'am.
Tsaya ka ji wani karatu.
Na'am. La ta ka muke ce.
Babu kwanti, babu kwantiti,
Ɗaya.
Na'am.
babu kati, babu katiti,
Na'am.
Hudu.
babu salu, babu salulu, babu hu, babu hu hu hu.
Biyar. Shida. Bakwai.
La ilaha illallah.
Takwas.
Ka taɓa jin wannan karatun?
Allah
Sai a gona.
Eh, Allah ƙara maka.
Ni zan gaya ma wannan karatun ka ji shi. Wannan wasu dakarun fadoji ne a gun Allah. To babu su gaba ɗayansu. Ka gane ko?
Na'am.
Babu rana ya girme ta annabi, babu wata ya girmar, ba taurari ya girme su gabaki ɗaya ne, jam'in su ne.
Ɗaya.
An gane?
Na'am.
Babu haddari, babu girgije, shi ruwan babu, babu ƙanƙaras,
La ilaha
Na'am.
ba walƙiyar, babu tsawar, duk waɗannan annabi ba sa'an ya girme su gabaki ɗaya. Ka fahimci wannan? Babu hijabai na gaya ma, babu alkursiyu ta Allah gaba ɗaya babu ita. Kana ji na wannan? Babu al'arshin ta Allah, babu iskokan nan, babu iskar juno, babu iska ta yamini, babu ta shimal, babu iska a ƙima, babu su wa'annan iskokan, babu iska ta masharik, babu iska ta magarib, babu iskan nan sarsarin atiya.
Na'am. Na'am.
Annabi duk ya girme su, ba su su ba ne. Ka fahimci wannan? Allah subhanahu wata'ala shi kadai ya kirkiro. Allah a rufe yake, ya sa hijabun ma a lokacin ba hijabun.
La ilaha illallah.
Allah yana tinkin tsuran zatin Allah, ko babu wanda ya san a lokacin, lokacin ba lokaci, lokaci ba bawan Allah ba ne. To Allah bai kirkiro wannan bawan nasa ba. Allah da iso a mashi'arsa, wato abin da Allah ya so shine mashi'a. Allah da ya tashi, yasa kullum muke cewa ku kiyaye zaɓin Allah, ku kiyaye Allah ya zaɓa abu ka ja da abin, ku kiyaye. Duk wanda Allah zai zaɓa ka ce za ka kawo wani farmaki kansa, Allah ne zai kai ma farmaki. Ah, Allah ya kawo farmaki za ka tsira? To Allah subhanahu wataala shi kada yake da wannan. Da Allah ya so yana rufe, babu wanda ya san ko meye murfin sai shi kadai Allahu.
Na'am.
An gane?
Na'am.
Sai ya fitar da la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Ka tsaya ka ji karatun nan.
Na'am.
Da ya fitar da la ilaha illallah, sunan waye?
Allah.
Sunan Allahu ne. Sai ce zai kirkiro wani abu guda ɗaya tak, amma ya fi halittar sarankata kaf.
Na'am.
La ilaha illallah.
Duk abin da zai kirkira ice dan wannan abin ɗayan zai yi, shine annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka gane?
Na'am.
Allah da ya tashi sai ya kirkiro a kun fa yakuninsa.
Na'am.
Ka gane? Sai ya kirkiro wani haske.
Hasken nan sai bai da shi harafi guda huɗu. Mimun, ha'un, mimun, dalun.
Ɗaya, biyu, uku, Hudu.
Annabi Muhammadu kenan.
Sallallahu alaihi
Ba shi ake kira Muhammadu ba. Shi ne sunan wannan. Sai Allah subhanahu wata'ala da ya tashi, na taɓa gaya muku. Sai Allah ya tura shi cikin wannan lallan hakurin. Hakurin Allah la ilaha illallah sai ta karɓi wannan ruhi na sunan Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da hakurin ya karɓa sai Allah ya rufe hakurin da kun fa yakunu. Sai ya tura lallan. Lallan ta karɓa sai ta tura alifun tafarida. Alifun tafarida ɗin na Allahu sai ya haɗiye wannan sunan na Annabi Muhammadu, ma'ana ne ya sakaddamantar da shi a jikinsa. Sannan sai da lallan. Lallan ta da haƙuri. Haƙuri ta tumbuɗo mimun ha'un mimun dalin. Sai aka ce la ilaha illallah Muhammadu. Sai Allah ya taɓa dalin ta ce Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ce sunana ne guda ɗaya. To sai Allah ya fitar da shi a surarsa wacce zai mai, ya ƙera annabi, ya tsara annabi, ya ɗanɗasa shi, ya kyautata halittarsa. Sai ya ce ni Allahu ba a sani ba a hana ni.
Gaskiya ne.
Ni nake sa nake hanawa. Halitta halitta babu ita. Kai kaɗai na tsaro. Allah ya sa annabi Muhammadu a gaba. La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Ya sa shi a inda iso ya sa shi. An ce ma shine farkon hijabi. Allah ya kirkiro hijabin sai ya zube annabi Muhammadu a kai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da ya tashi Allah sai ya mulmula kan annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya kera kan. La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Ya zuba masa brecha. Ya cika ta da ilimai. Duk wani ilimin wani annabi da za a aiko duniya sai da Allah ya sa ta a kwakwalwar annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Akwai kai irin nasa? Duk wani manzo da zai manzanci sai da Allah ya ɗauko ilimin manzan da za a bashi da littafin manzan da aiken manzan ya cusa a kwakwalwar annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Gashi a gabansa kawai Allah zuba ma aiki yake.
La ilaha illallah.
Shi sa ka ji an ce shi ba irinsa ba. Ba irinsa.
Kare lafiya.
Ka gane? Allah ya ɗauko duk wani ilimin littafi 100 da guda huɗu har Ƙur'ani. Ya zuba su a ƙwaƙwalwar annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi sa isan komai. Shi sa ba annabin ya zauna haka ko wallahi abu ya kai mil 1000 sai annabi ya gan shi ta baya.
La ilaha illallah.
Wani hijabi ba ya tsare ganin manzo Allah. To kai yaya wannan kan?
Na.
Eh, ai ba ido ne a bayan ba. Kawai nasi sai ce yana gani ta baya kamar inda yake gani Ta gaba.
Ta gaba. Kare lafiya.
Wake da wannan? Allah ya ɗauko ilimi na mala'iku na sanin Allah rankata kan Allah ya fidda mala'iku ya ce akwai wasu mala'iku zan yi su. Wasu dakaru ne. Allah ya ɗauko ilimansu gaba ɗaya sai ya cusa ƙwaƙwalwar annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya zuba a jikin manzo Allah.
Sallallahu
Ya zuba a zuciyar annabi. Ya zuba a ƙirjin annabi. Allah ya ɗauko duk wani aike da zai wani mala'ika da wani abu da za a bashi Allah ya zuba jikin manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya ɗauko duk wani abu da ɗan adam zai wa Allah kan a ƙirƙiri ɗan adam ɗin tun daga kan Adam da Hawwa'u ɗin. Allah ya tattaro ilman gabaki ɗaya har zuwa ƙarshen ɗa ko ƴa nan gaba da za a haifa. Allah ya tattaro komai da wata darajarsu da wata albarkarsu sai ya cusa a ƙirjin Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dan Allah za a kamo shi? Da Allah ya tashi ya zuba kan manzon Allah, ya daidaita shi, ya tsara shi, ya ce kayi yanda nake so kai, kai kayi yanda nake so.
La ilaha illallah.
Eh, kan Annabi Muhammad kenan. Ka ji karatun nan ba. Allah da ya tashi sai isa masa jijiyoyi, an gane, na gol ya sa masa, an gane, jinin jikin Annabi Muhammad. Allah ya tsara shi inda ka san demon saboda kyau da tacewa da kyalli ba gurɓacewa a ciki. Allah ya zuba masa. Da Allah ya tashi sai ya shimfiɗa goshin Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya tsara shi, ya daidaita, ya setu, ba karkacewa. Allah ya kalli goshin ya ce kayi yanda muke so ka yi. Kai Allah ya ce kayi yanda nake so ka yi.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Kun bai kuri ce ba ta kuskure. Allah ya zuba masa gira ɗan ɗashashiya miƙaƙƙiya, gashinta zaga-zaga.
La ilaha illallah.
Sai Allah ya sa masa wani magana ɗisu wanda zai buɗe ta girar gashin ya tashi sai ya koma lif kwanta.
La ilaha illallah.
Duk duniya ba da Allah ya wannan tsarin girar sai idan Annabi Muhammad. Allah iman murafun idan muƙibtan idan na sama da na ƙasa. Allah ya daidaita su, wannan gashin ba zai haɗe da wannan ba. Yanzu kai naka sai ya haɗu cikin wani.
Gaskiya ne.
Sai ma ka rinka turkuna idan gashin ka ya shige ido. To shi na Annabi Muhammad sai Allah ya tsara shi, wannan gashin bai taɓa wannan ba na mukibce fa. Allah ya tsara ma in suka rufe rub, kuma ina gani bayan ya rufe ɗin.
La ilaha illallah.
Kai bar da wannan mukibtan wa yake wannan? Ka rufe idan ka, me za ka yi? To shi Annabi Muhammad idan ya rufe idansa na sama ya haɗe da na ƙasa, wallahi duk wanda zai gimla sai ya gan shi.
La ilaha illallah.
Ka ji wannan? Sai Allah ya tsaro ƙwayar idan Annabi Muhammad da demon ɗin gwal. Allah sai ya dasa farin, ya fari kalai tar tar.
Zan Allah.
Ka san dai farin ido ko? To duk wani mai ido fari, Annabi Muhammadu, na rantse da zatin Allah, idansa ya ninka nasa dubu.
Sallallahu
Yaya farin ido ya kai na mutum dubu ya yake?
La ilaha illallah.
Allah sai zuba masa abubuwa a cikin idan. Yace komai zaka gani da idanka, komai. Allah ce zaka gan shi.
La ilaha illallah.
Allah ya ɗauki baƙin na demon ya ɗiska idan Annabi Muhammad, ya yi kyau itartar, shi baƙin ya fari tas, fari kalai, baƙin ya baƙi sidik wulik.
Sallallahu alaihi wasallam. Annabi Muhammad. La ilaha illallah.
Allah ya kalli idan Annabi, ya taɓa shi, buɗe, ya ce kayan da muke so.
Gaskiya ne.
La ilaha illallah. Malam, malam, ka tsaya ka ji fa. Wannan Allah yana ƙera wannan ba za a irinsa ba ne, shi Allah ba zai irinsa ba, shi sa komai nasa daban ne da na kowa. Allah ya zuba masa koren a cikin idan Annabi, koren ya kore shar, ado kenan. Allah ya ɗauko jan demon sai ya ɗora tsakanin fari da baƙin, i zama wannan jan. Allah ce da shi zaka ga komai, mu ma da shi zaka ga mu. Ka san Allah hukuma ne, hukuma ne. Yace da shi zaka gan mu.
La ilaha
La ilaha illallah. Ka fahimci wannan? Allah ya tsara shi. Allah ya sa ya ƙi wuta ya buɗe, ya ƙi, ce sun yi haka yadda muke so.
La ilaha illallah.
Ba za ka yi ruwan ido ba, ba za ka yi kwantsa ta ido ba, wani ƙwaro ko wata ƙura ba mu yadda ta shiga wannan idon ba. Shi kadai Allah ya gafarta malam. Hayaƙi ba zai shiga ma ido ba.
Wane shi?
In an je ana yaƙi za ka yi gwagwarmaya, ƙura in ta taso ba mu yadda ta shiga wannan idon ba.
Wane ita?
Wa mai ba da iko ne? To shi ce ba za a yi haka ba. Wa sai yi? Kana ji ko? Allah ya tsara idan Annabi, sannan Allah ya shimfiɗa masa nan saman giran, ya shimfiɗo kumatun Annabi Muhammad, ya goge shi mulmul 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 mulmul.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka san Allah fa in yana kera abu ba, shi yasa ya ce kai na mani ne, sai ce shi kuma Annabi na haske ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
An gane ai. To yaya?
Da bambanci.
Akwai bambanci ko babu?
Akwai bambanci.
Shi Annabi Muhammad ba dan mani ba ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na gaya muku wannan magana. Duk wanda zai gaya ma rabu da shi bai san Annabi ba. An gane ai. Shi sa kullun Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa inna arsalnaka shahidau wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah bi iznihi wa sirajan munira.
Allah ƙara lafiya.
Ice kai surajan ne. Sunan Annabi ne ba sirajo, wai fitila. Muniran, Allah ya ce mai haske, kai wani gold ne mai kyalli mai sheki. Wa ya faɗi wannan?
Allah ne.
Alƙur'ani ne faɗa.
Na'am shi.
Alƙur'ani kuma Allahu ne.
Allah ya ƙara lafiya.
Akwai mai musawa? Shi ya kiran Annabi sirajan.
Na'am.
Ka san ko Allah ya fito ya ce kai fitilan mu ne.
La ilaha illallah.
Fitilan ma ko muniran mai haske, mai haskaka kowa.
La ilaha illallah.
Duk wani imani kaf Allah ya ɗauka sai ya sa ƙirjin Annabi Muhammad. Ya ce duk wani imanin mai imani daga jikinka za mu yan mai imani.
La ilaha illallah.
Shi tun fa ba masu imani yake da imani.
Dan Muhammad.
Ka gane?
Na'am shi.
Allah ya ɗauko musulunci ya dasa a jikin Annabi. Ya ce duk wani musulmin duniya sai da kai zai musulunci. Yana sa mu yi cire ka to ba ma san musuluncinsa. Akwai kamar Annabi? Baka isa kai musulunci ba, na rantse da Allah, sai da Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi yasa kaje ina gaya muku akai karatun da ban buɗa muku shi ba.
Ƙara lafiya.
Ka fahimci wannan? Musulmi duk inda ya kai da musulunci kullum sai ka faɗa Annabi.
Dole.
In baka faɗi manzon Allah ba ka zama kafiri. Ce ne ɗaya, ka zama fasiki.
Na'am.
Magana ta ƙare.
Shikenan.
Kuma fasikin na wuta.
La ilaha
Kullum sai ka faɗa Annabi Muhammad.
Dole.
Kullum ba.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah. Dan Allah dan Annabi, wannan Annabi Ba za mu buɗe kwakwalwar mu san shi ba, ba za mu ji shi ba, ba za mu riƙe shi ba, ba za mu rungume shi ba, ba za mu nemi taimakonsa ba, ba za mu mafaka a gunsa ba, ba za mu laɓe gunsa ba, ba zai zama wani garkuwa ba.
Dole. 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 Dole.
A'a, musulunci ba wallahi sai da shi za a yi.
Na'am. La ilaha illallah.
Dole.
In ba shi ba musulunci, in ba shi ba imani, to ibadar ce ba za ta yi ba.
Gaske. Gaske. Da haka yake.
Ka ji wannan ko?
Na'am.
Allah subhanahu wataala ya tsara kumatun Annabi alaihi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya ɗauko wata irin gol ya tsara haƙoran Annabi Muhammadu sira-sira, farare ƙaƙal-ƙaƙal.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Wannan haƙorin bai taɓa wancan ba, bai taɓa sakace ba, kuma yana cin nama, naman akuya,
La ilaha illallah. Na'am. La ilaha illallah.
Na'am.
karfatar gaba ko karfatar baya ko jikin haƙarƙarin ta gun mai maman nan.
Na'am. Na'am.
Annabi yana ci.
La ilaha
Na rantse da Allah akwai sadaka kama kashi, Fadima ce ma, yar Annabi Muhammadu.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Ta dan tauna kashin ta je mata wuri, sai ta ce baba kashi ne ko ina sa sai ya zama kamar sweet kamfo.
La ilaha illallah.
Ta ce baba ya tauni ce kin ga da ya haka
Allah ƙara lafiya.
Na'am.
sai ta sa ta ɗauko ta sa a baki sai ta ji ya lankwame.
La ilaha illallah.
Yar Annabi Muhammadu Fadimatu Zahra'u. To shi ba wani abu da zai hau kan haƙorin Annabi wallahi bai fasa shi ba.
La ilaha
Kuma sira sira ba kafta kafta a'a.
Ƙara lafiya.
Tsaya ka ji, tsaya ka ji, tsaya ka ji.
Na'am. Allah ƙara lafiya. Na'am.
Haƙoran da aka ɗauko demon na haske, Allah ya tsara su suka koma ƙashi.
Na'am. Gaske.
Na'am.
Abin da yake so nake so mutane su gane, in an ce demon ya koma kaza, yanzu Annabi Adam taɓo ne,
Na'am.
amma da Allah ya ce kun, sai ya zama nama, tsoka, ƙashi, gurin guntsi, tantakwashi, majina, jini, farce, fata, gashi, sunkum.
Adam. Allah ƙara lafiya.
Jikin Adam ba haka zama ba?
Haka ya zama.
Eh, amma taɓo ne ai.
Na'am. Na'am.
Sai Allah ce inna masal Isa inda Allah ka masal Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun.
Na'am. Shikenan.
Kuma ijuya ya zamo.
La ilaha
To yanzu na ce Adam na taɓo ne, amma in ka je taɓon zaka gani?
A'a.
To kullum abin da muke so da bayan Allah, in ana siffata Annabi Muhammad da wani abu, su tsaye da burece, su tsaye da kwakwalwar su zeta ta, su gane abin da ake nufi.
Na'am.
Rashin gano Annabi Muhammadu shi isa mutane suke ta faɗa wuta ta gaba.
Sallallahu alaihi
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Tsare mu.
Wallahi malam, Allah ka raba mu da tuntuɓe.
Na'am.
Amin.
Allah ya jera ma haƙoransa na sama da na ƙasa.
Na'am.
Allah su ba da ya sai iseranta, ijeranta su, isuranta su, izuba masa da shi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ka gane?
Na'am.
Suka jeru a kai. Allah ce sun yanda muke so su.
Na'am.
Kowane mutum akwai ɗige-ɗige akan harshen sa nan guda 99.
Na'am.
Ka gane?
Na'am.
Kowane ɗaya ina ɗauke da ɗanɗano 100.
Na'am.
To shi Annabi Muhammadu ɗige-ɗigensa 1000 ne.
Sallallahu alaihi wasallam. La ilaha
Kowane ɗaya na ɗaukar 1000.
La ilaha illallah.
1000 so 1000.
La ilaha illallah.
Bakinka irin nasa ne?
Ina.
Allah sai ya ɗauko zalaƙa da fahimta da fasaha da yaruka ci barkatai na farkon duniya da ƙarshe izuba a bakin Annabi Muhammadu.
Ha. Na'am. Na'am. Na'am.
Sallallahu alaihi Babu.
Wanda baki ne irin wannan bakin? Ko akwai shi?
Na.
An gane?
Na'am.
Wannan ina gaya ma babin halittar Annabi Muhammadu wanda Allah ya ƙera shi.
Sallallahu
Na'am.
Allah izuba masa haƙora, ikawo harshe, fasihul lisani.
Manzon Allah.
Lisan harshe kenan.
Na'am.
Allah izuba ma duk wata fahimta a harshen.
La ilaha illallah.
Allah subhanahu wata'ala ya jeranta masa abin da ya jeranta masa.
Na'am. Na'am.
Yanmu ɗaya ne.
Na ƙara lafiya.
Yawon manzan Allah kala bakwai ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi yasa kake ganin shi in yi tofi a abu, in yi tofi a ruwan zaɗi sai ya koma na daɗi.
Na'am.
Ka gane?
Na'am.
To shi bakinsa daban ne.
Na'am.
Kai yanzu in ka tofa
Allah ƙara lafiya.
me za ka tofa a canja?
Ina.
An zo da miya ta wannan, ba ni sunansa, irin abubuwan nan haka na jin daɗi haka,
Na'am.
Na'am.
na romo haka a zamanin Annabi.
Na'am.
Ko ya aka yi sai ta rinka ɗan ɗaci ɗaci.
Na'am.
Annabi ma ba shigewa zai ya nabi Allah, wallahi miya aka yi ta ɗaci.
Na'am.
Sai ce to garin ya aka ce abun ne suka yi mata yawa.
Na'am.
To me ake so ya Rasulullah? An ce wallahi danshin bakinka yana gyara abu.
La ilaha illallah.
Gaske.
Sai ce ina tukunya? Aka ce tana gida. Da tukunyar da wa'annan aka zuba abu da aka da shi. Sai aka ko juya.
La ilaha illallah. Na'am.
An gama.
Kenan.
Na rantse da Allah abincin cikin da ka san nama haka ya koma.
La ilaha illallah.
Wa wasu aka daka.
Allah ƙara lafiya.
To da Allah bakin sa irin bakin mutane ne?
Ba hali.
To kullum idan mun ce annabi ba irin mutane ba, wasu su rinka na ki ta gaya muku. Wani ba da yamma wai yake jan waccan ayas. Mutane ba ku da fahimtar annabi, ba ku san manzo Allah ba. Allah ya zuba masa wannan a bakinsa.
Na'am.
Allah ya ɗora hancin Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya tsara shi zan kaɗeɗe, ɗan ɗashe shi,
Na'am.
Manzon Allah.
zurere, madaidaici, ya miƙar da shi ba gantsarwa a hancin.
Na'am. La ilaha illallah. Na'am.
La ilaha illallah.
Muhammadu
Sambal Allah ya miƙar da shi.
La ilaha illallah.
Aka jera ma wasu irin gashuka.
Na'am.
An gane?
Na'am.
Wanda duk wani abu bai sai shiga cikin wannan gashin ba.
La ilaha illallah.
Allah ya zuba masa shi.
Na'am.
Leɓen Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi Hayya.
Allah ya daidaita leɓensa. Na sama da na ƙasa suka daidai suka yi cif.
Na'am.
Ka san Allah magana isin da ya samar.
Na'am.
Da ya taɓa kumfa ya ƙone sai annabi buɗe baki.
La ilaha
Sai ya rufe sai ya ce kayi yanda muke so.
La ilaha illallah.
Yanda kake so haka muka tsara ka.
Na'am.
Allah ya zuba masa kunne a kunnen.
Na'am.
Allah ya masu kufa.
Na'am.
Su kubatun shine ƙofa kafa kenan.
Na'am.
Gaskiya ne.
Allah ya sa maka kafa kunne.
Na'am.
Allah da ya tashi kowa ɗaya mana sai ma bakwai.
Na'am.
La ilaha illallah.
Ya ce za ka ji zancen mu, za ka ji na mala'iku, za ka ji na mutane, za ka ji na dabbobi, za ka ji na tsuntsaye, za ka ji na ƙwarika, za ka ji na ashiya'a, kamar irin su duwatsu, irin su bishiyoyi, irin su ciyayi, duk wanda zai motsa ya magana Annabi Muhammad sai ya ji, sai ya ji shi.
Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, Na'am. Na'am. Wasallam. Gaskiya ne.
Kai ko magana mutum kake ji.
Allah ya lafiya.
Ba da za ka ji ta mala'ika sai ka narke.
Wallahi ba.
Shi ko mala'ika in ya zo gun annabi ladabi yake, kare ya kuskure.
La ilaha illallah.
Kuma Jibril ba in yana magana da annabi a nutse yake, saboda yana jin kalma ɗaya bayan ɗaya take fito a bakin annabi dalla dalla.
Na'am.
An gane ai?
Na'am.
Allah ya zuba masa ji. An gane ai?
Na'am.
Ya zuba masa abubuwa, sannan Allah ya jera wuyan annabi. Na taɓa gaya muku.
Na'am.
Allah ya tsara wuyan annabi, ya yi shi dogo mulmul mulmul mulmul, gaba da baya, damansa da damansa.
Allah ya ƙara lafiya. Na'am.
Ka san na taɓa gaya muku shi annabi da hagu ma.
Gaskiya ne wallahi.
Mu muke da hagu da dama.
Allah ya ƙara lafiya.
Shi duk jikinsa dama ce.
Na'am.
Annabi Muhammadu.
Sallallahu
Saboda tsarin da Allah ya masa.
Na'am.
Allah ya zuba masa wuya, na rantse da Allah in yana zo da an ce ka je za a gan shi.
Na'am.
Shi ba tambaya, kana zuwa aka ce ga can.
La ilaha illallah. Na'am.
To ai ba irinsa.
Na'am.
Ba dan fa Allah ya taimaka sahabbai ba.
Na'am.
In sun zauna kusa da annabi ba sa kyau.
La ilaha illallah.
Tar tar yake.
Shikenan.
Su kuma dusu dusu suke.
La ilaha illallah.
Dukkan sahabi kowa ya shi.
Na'am.
Na rantse da Allah ya zo gaban manzo Allah sai ya ga yana cancanjawa.
La ilaha illallah.
An fa sai kallaci annabi sai su yi haka. Akwai mutumin da yake da mimi ne, ka san da mimi?
Na'am.
Mummuna.
Na'am. Subhanallah.
Shine da mimi.
Allah ya ƙara lafiya.
Kawai gudun sama ake. Duk zance idan ji na taɓa gaya muku shi.
Na'am.
Gaskiya.
Zance fa in zai wallahi bai rufe fuskarsa. Aka ce ka je gun annabi ma addu'a. Izo ya ce ya rufe fuskarsa da hula.
Na'am.
Gun annabi suka kai sai a ce ya Rasulullahi na ki auruwa. Ce ka ki auruwa?
La ilaha Na'am.
Yace saboda me? Yace ya Rasulullahi wallahi kin auruwa ne. Sai ce ka je karanta ya Wahabu ya Wadudu.
Na'am.
Ya Wahabu ya Wadudu.
Na'am. Na'am.
Ya Wahabu ya mai kyauta. Ya Wadudu ya mai tsananin soyayya.
La ilaha illallah.
Ka je karanta shi.
Na'am.
Ya Rasulullah kafa nawa ce daidai gwargwado.
Shikenan.
Ije i karanta i dawo.
Na'am.
I kuma karanta izo gun annabi zauna fuskarsa dai a rufe. Ƙarshen mu'amala ka gane?
Na'am.
Sai je gun tana fitowa ci auda kai ne? Ka tafi ka bani waje.
Allah ya ƙara lafiya.
Kawai sai zo gun manzo Allah ya ce ya Rasulullah, sai ya buɗe fuskarsa ya ce ka ga fa yanda nake ya Rasulullah. Annabi ce ai kai. Ya ce ya Rasulullah.
Allah ya ƙara lafiya.
Ya Rasulullah kowa yana kira saboda muni. To tsaya ka ji Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ya ce a ba da ruwa.
Na'am.
Aka ba shi ruwa. Annabi i wanke fuskarsa. La ilaha illallah.
Muhammadu
La ilaha illallah. Kai wannan fuskar ta manzo Allah.
La ilaha illallah.
Sallallahu alaihi wasallam.
La ilaha illallah.
Habba mala. Sai ya ce ka je in dare yayi ka wanke fuskar ka ka sha sauran. Sai dare yayi fa ka ce ina tafiya isha i wanke
Na'am.
Allah ya ƙara lafiya.
i gurje fuskarsa, i wanke fuskarsa, i sha ruwan. Tun ni an cire munin an sa ma kyau.
La ilaha illallah.
Da wata gani ta ce zo ka ji.
Subhanallah.
Wai kai ne ka zo nan gona ne ka ce kana so ce ne ta ce ina son ka wallahi. Ba sai ga mata suna bin sa ba.
La ilaha illallah.
Mata suna bin sa, suna ta ƙaunar sa.
La ilaha.
To annabi Muhammad kenan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mai mayar da mummuna kyakkyawa.
Annabi Muhammad.
Wa zai wannan ba da manzo Allah?
Babu.
To ƴan uwa, wallahi kullum ina gaya muku, a riƙe annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wuyansa ba gurbin makogaro.
Na'am.
Mulmul ne.
Na'am.
Kuma idan suna tafiya da mutawassidi irinsa, sai Allah ya sa ya dan fishi kaɗan. Dan da an hango a hango kan annabi. In duk dogwaye ne sai annabi miƙar da yafi kowane dogo.
La ilaha illallah.
In gajeru ne sai annabi mutawassidi fi kowane tsawo. Allah bai yarda kujera da annabi ka fi shi ba, ƙarya ne. Wallahi ba zai yi ba. To yanzu wannan dan Allah yake. Badda Allah ne suranta shi yaya? To Allah ne suranta shi. Allah izuba masa kafaɗu bayan haɓa da aka yi masa.
Na'am.
Haɓarsa bata lankwashe ba ta Allah ya daidaita ta. Aka zuba masa kafaɗu na. Allah ya ba hannaye sarta sarta.
La ilaha illallah.
‘Yan yatsunsa zara zara.
Na'am.
Dara dara. Wannan rubutun faɗin dare ya kyalli yake na tafin hannun annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzo Allah
Sallallahu alaihi wasallam.
hannunsa nan baya dauɗa.
Na'am.
Harcensa dauɗa ba ta shiga. Ko kaɗan annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wallahi in yi haka da hannunsa ko in ya ga dama sai ga fuskarsa haka. Tafin hannun annabi Muhammadu. In ya ga dama ya ce ka gani sai ga fuskarka ta fi ka kalla a madubi.
La ilaha illallah.
Tafin hannun annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ga shi laushi lugu.
La ilaha illallah.
In fa aka yaka da shi, in ka sake hannun ya sakan 10, to hannun ba za a ci abinci da shi.
Na'am. Na'am. La ilaha illallah.
Wallahi da ka taɓa ba sai kanshi.
La ilaha illallah.
Manzon Allah.
Wake da wannan?
Sai shi.
Ba turaren ya shafa ba, jikinsa ne haka.
Na'am.
Yana sa wani abun ne dan ai koyi.
Gaskiya ne.
To in bai sa turare ba sai a ce annabi ba ya sa turare, me nasi?
Gaskiya ne.
Babu to ka kuwa isa.
Shi kenan.
To sai ya ɗauka isa.
Na'am.
Don ku gani.
Na'am.
Amma kowa duk wani malam bai ba inkari ba.
Na'am.
Ko yaro ya taba da ya girma za a ce ku leƙa ga annabi, za a ce yaro ya ce to kansa ya taba.
La ilaha illallah.
Manzon
Wa yake da wannan?
Annabi ne.
Ko mai sai da turare bai sai taba kanka ba ka tafi kana kanshi a aji.
Ina wani ne.
Ko zai yi ko ba zai yi ba. Ka gane ko?
Na'am.
To haka Allah ya zuba hannun manzo Allah, gwiwarsa nan gwiwarsa ta shafe sun ku dan tudun nan, dan kashin nan,
Na'am.
Na'am.
a babu a jikin annabi Muhammad.
La ilaha
illallah.
Babu.
Na'am.
Billahi lazi idan ba kana ji ana cewa yakan ki cin abinci ko?
Na'am.
To in ya buɗe jikinsa mulmul ne ba rama shi. Kasusuwa nan a'a ba annabi Muhammadu ba ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Bai kurji bai taɓa fito ma ba.
Na'am.
Dillin dillin na jiki bai taɓa samun manzo Allah ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Jikinsa shi Allah i wanke shi tartar.
La ilaha illallah.
Allah i zuba masa makogaro, isa ma zuciya, isa ma komai.
Na'am.
Allah ya tsara shi sannan isuranta jikinsa, isuranta gwiwarsa da cinyarsa da ƙafarsa.
La ilaha
Ya yi ɗan yatsunsa madaidaita.
Na'am.
Allah ikalla ice to daga kanka mun gama zubi.
La ilaha illallah.
Na zuba ka ka zubo yanda kake so, yanda nake so ni Allah ka zubu haka na zuba ka.
Na'am.
Allah ya taɓa shi da kumfai kono. Ya miƙe tafiya, Allah ya ce alhamdulillah mun gode wa kanmu.
La ilaha illallah.
To ba za mu yi irin ka ba, ba za mu yi kamar ka ba, ba za mu yi wanne daidai da kai ba. Ka fi kowa a gunmu, da kai za mu yi tafiyar, ibadan mu sai da kai, musulunci mu sai da kai, imanin mu sai da kai, kuma duk abin da muka raba sai da kai.
Na'am. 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 Gaskiya ne. La ilaha Na'am.
In ba kai ba za mu yi abun ba, sai da kai za mu yi wannan abun.
Na'am.
Annabi Muhammad kenan.
Sallallahu alaihi
Halitta halitta zan halicce ta dan kai, dan nuna girmanka da martabarka da darajarka da albarkarka da rahamarka da isarka a fadan mu, kai kada muka irinka.
Na'am. La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullahi.
Ka ji karatun nan fa. To za a kamo annabi.
Ina.
Yana da kyau musulmi ma ya tsaya.
Na'am.
A ce Allah da ya kirkiro halitta komai sai da wannan bawan nasa. Wannan ba isa aya fa.
Gaskiya ne.
Ya isha aya.
Wallahi kuwa.
Kuma ba don Qur'an ne zo da sunayen annabi ba, da darajojin annabi, da martab, wallahi sai an Musa.
Gaskiya ne wallahi.
To yanzu gashi ma annabi na abu suna canjawa.
Gaskiya ne.
Yanzu misali,
Na'am.
akwai babun hufi, babun ɗaura takalmi hufi.
Na'am.
Na'am.
Da ta ka bincike.
Annabi Muhammad ya bayani a kansa.
Na'am.
Yanzu an sa mutane akan safa fa ake shafa.
Subhanallah.
Duk mutumin da isa ke ya sallah ya shafa akan safa ya je ya sake sallarsa.
Allah ƙara lafiya.
Ni gaskiya nake faɗa. To ai ni zan gaya ma gaskiya, kaga na farko ni ba na tsoron ka.
Na'am.
Ce ne ɗaya, ba na shakkar ka.
Ɗaya, biyu, uku.
Kuma ba dan kai zan ba. Kuma ni matafiyata ta annabi Muhammadu ce.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka fahimci wannan?
Na'am.
Ai ba to ai mun tattaba karatun.
Gaskiya ne.
Ba alfahari ba.
Na'am.
Hadisan mun san guda biyu zuwa uku. Ba duk ilimin ka bai biyu ko uku ba.
Na ƙara maka annabi.
Annabi Muhammadu
Sallallahu alaihi wasallam.
ya sa takalmi hufi saman safata, Ƙasansa fata, gefensa fata, kuma sai wanne matsayi kaɗan, kamar na Ali yake, kamar silifa.
Na'am. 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 Na'am.
An gane?
Na'am.
Ba tudu ne da shi ba, a shafa ƙasansa yake.
Na'am.
Ka gane?
Na'am.
Amma na fata ne, idan ka sake ma ya yage ba zai shafa ba.
Na'am.
Na'am.
To in sai ga mutum da safa ƙasanta ya huje ya shafi saman, na rantse da Allah sallarsa ba ce ba.
Ga karatu ga hujja.
Ba ta ba sallarsa ai. To ba ga babu hukun nan mun karanta ba?
La ilaha illallah.
Ba mu san shi ba ne hukun?
An sani wallahi.
Wannan ma yi tambayar, na ce to ka bari zan ma bayani.
Na'am. Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
An gane?
Lafiya ce.
Na'am.
Hufi ana ɗaura shi
Na'am.
Na'am.
a zamanin annabi, da shi ma ake sallah.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Shi hufi ɗin,
Na'am.
Na'am.
annabi ya ce ka ɗaura shi kwana ɗaya da daren.
Na'am. Na'am.
Ka gane?
Na'am.
Kamar inda na gaya muku, na jildun, na fata ne, samansa da ƙasansa, damansa da hagunsa, gabansa da bayansa, fata ce gogaggiya, tsararriya, shine hufi.
Na'am. Na'am. Na'am.
An gane?
Na'am.
Na'am.
To shi annabi isa a kafarsa,
Na'am.
Sallallahu alaihi wasallam.
Abubakar shi yasa, Umar shi yasa,
Na'am.
Radiyallahu
Radiyallahu anhu.
Uthman shi yasa, Aliyu shi yasa.
Radiyallahu anhu. Karamallahu wajahu. Na'am.
Wa'annan ba kamar su a duniya.
La ilaha illallah.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi.
shi ma ajiye shi buɗe, dama ba a haɗa shi da su, sai yaransa,
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
almajiransa,
Na'am.
Dawa.
waziransa, fadawansa, ‘yan aikensa.
Gaskiya ne. Na'am. Gaskiya ne.
Ka fahimci wannan?
Na'am.
Na'am.
‘Yan zaman fadarsa.
Na'am.
Ka fahimci wannan ai?
Na'am.
Su ne wa'annan, su Abubakar, Umar, Usman, Ali, masu ma hidima.
Na'am.
Ka fahimce ni?
Na'am.
Dan kowa a cikin so yake annabi ce na zo aike ka.
La ilaha illallah.
Na rantse da Allah, in annabi ce Abubakar zo aike ka, kowa hankalinsa tashi yake, ina ma ni annabi ce zai aika.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Hayya.
Kuma kakka tunanin fa talaka ne fa.
Na'am.
Na'am.
Abdurrahman bin Aufin, da annabi ce Abdurrahman ai Aliyu, sai ce Rasulullah ni aka fara kira, a taimaka mun.
Na'am. La ilaha illallah. Na'am.
Biloniya ne
Na'am.
La ƙara lafiya.
Abdurrahman bin Aufin, biloniya mai kuɗi ne.
Radiyallahu anhu. Na'am.
Na'am.
Na rantse da Allah akwai kuɗin da ya ka gaban annabi Muhammad, annabi Isa nu ijuya ijuya ce Allah ga Abdurrahman bin Aufin nan, Allah daga yau duk abin da ya Allah ka rubuta man laifi.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Ka ji maganar nan fa.
Na'am.
Amma da ba da aka zo za a kiran wani aka manta aka kiransa, shi zo yana cewa a taimaka ma aike shi.
La ilaha illallah.
Mutanen yanzu malam sun san ma abin da suke ne wasu.
Ina wasu.
Wallahi ban sani ba.
Ba ku fahimci annabi ba malam.
Gaskiya ne.
Wa'incan sabon da ake ba irin wannan ne ake faɗar su ba.
Gaskiya ne.
Ka fahimci wannan maganar?
Na'am.
To duk sun ɗaura wannan hufi ɗin.
Na'am.
Na'am.
To na yanzu sai na ga wata al'ada, wata bid'a da aka farar da ita.
Na'am. La ilaha illallah.
Wai mutum ya sa safa ba, wani yaro ma da wallahi da na ga safar dan ɗan yatsan sama a waje ma.
Subhanallah.
Wayan shafa yana yi sai yi wani haka, na ce to, na ce wannan wani sabon abu ka shigo da shi, ka shigo da shi.
Allah ya ƙara lafiya. Allah ya kanya. Na'am.
Na ce to tsakanin talaka da mai kuɗi
Na'am. Na'am.
Na'am.
da shugaba
Na'am.
Na'am.
da sarki
Na'am.
Na'am.
da alƙali da kowa, duk wanne ya shafa akan yi shafa akan wannan safar, ije ya canja sallarsa.
Na'am. Na'am.
Gaskiya ne.
Allah ya ƙara lafiya.
Lafiya ga wuce.
Ba shi da wata hujja.
Gaskiya.
Allah ya taya ka babban jagora.
Ko malaman fiqh sa suka ce in yi tsage ba zai ba, na gani a risala.
Na'am.
Ga karatu ga hujja.
Babun sa hufi, na gani a hadisin annabi
Na'am.
Na'am.
Muhammadu.
Sallallahu alaihi
Idan ka sa mai sakwab sakwab ba zai ba, safa ya take duk inda ka sa ta kwana 4 ta saki.
wasallam.
Wallahi.
Gaske.
Bata saki ba, wata ta huje daga ƙasa, wata ta huje daga gefe.
Ta sani. Gaskiya ne. Na'am.
In iska tana shiga cikin hufi, shafa ba te ba, ko hufi ne
La ilaha
Na'am.
bare safa. Ba za ka yi mutane gaskiya ba.
Gaskiya ne. Ya musu gaskiya shi.
Kuna addini na Allah ba kwa koyi da annabi Muhammadu.
Ƙara lafiya.
Sallallahu.
To duk wani malami da zai ba da wannan fatawa, ni ba na magana sunan kowa,
Sallallahu alaihi. Gaskiya ne.
Gaskiya.
amma zan gaya muku gaskiya.
Allah ya ƙara lafiya.
Wallahi talla duk wannan isa ke yana shafa akan wannan safar wai a zaman addini, to sallarsa ba ce ba.
Na'am. La ilaha illallah.
Gaskiya ne.
Ije i canja. Dama ka san yadda ake yi,
Na'am.
Na'am.
ba a fitowa ma shi kansa huffi ma ba a sa shi sai ka yi tsarki, ce
Na'am.
Na'am.
ne ɗaya,
Ɗaya.
Ɗaya, biyu, na'am.
ka yi cikakkiyar alwala, ce ne biyu, in ka wanke ƙafarka sai ka ɗauko huffi sai ka sa, wannan ma ka ɗauko ka sa.
Na'am. Na'am. Na'am.
To duk sallah in ta zo sai ka shafa a kansa.
Na'am.
Na'am.
Sai dai Aliyu karramallahu wajahu ya ce da addini ra'ayi ne,
Amin.
Na'am.
in shafi ƙasan huffi shi ya fi cancanta a kan samansa, amma na ga annabi Muhammad yakan shafi samansa, wani lokaci shafi sama da ƙasansa.
Na'am. Na'am. Sallallahu alaihi. Na'am. Na'am.
Na'am.
Wani ce ya Rasulullah na ɗaura hufi kwana ɗaya, ce ka ɗaura.
Na'am.
Annabi ce kwana 3 ma walla ya liya hunna da dararensu ka ɗaura hufi.
Na'am.
In ka cire janaba ce ta same ka, amma fitsari, gayiɗi,
Na'am. Na'am. Na'am.
Na'am.
mazi,
Na'am.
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 wadi, kar ka cire hufinka.
La ilaha illallah.
Na'am.
In kai gayiɗi kai kashi misali ko fitsari, kai tsarki, in ka fito alwala ka shafe shi.
Na'am. Na'am.
To yaya?
Yanzu kana iya cire takalmi ka sa safa ka je kawo masai?
Ina.
Kaga kenan ba hufi ba ne. Shi sa nake gaya ma ba hufi ba ne. Billahi allazi la ilaha illa huwa annabi Muhammadu. Sai ya ce in ka shiga gayiɗi ka fito kar ka cire hufinka, in dai da ka yi alwala ka ɗaura shi. In kai fitsari kar ka cire hufinka, shafa za ka yi a kansa. To yanzu ko baka isa kai wannan aikin ba. Shi sa mu gaskiya muke gaya mutane. A fito a gaya mutane gaskiya. Yace kwana uku wani sabi ya Rasulullahi in ɗaura hufi dare da rana ce ɗaura, kwana ɗaya ce ɗaura, kwana biyu ce ɗaura, kwana uku ɗaura ce ma shi ita.
La ilaha illallah.
Ka ɗaura duk sadda ka so.
La ilaha illallah.
Kar ka kwaɓe shi sai in janaba ce ta same ka za ka yi wankan janaba. Sannan ka cire in kai Allah ka ɗaura abinka. To wannan shi ake kira hufi. Idan ya yage ba zai shafa ba. In ya sakwab sakwab ba zai shafa ba. Idan iska tana shiga cikin kafar ba zai shafa ba. Hufi din ma fa na asalan. Ku ɗauko ta safa ta roba.
Allah ya ga bincike.
Gaskiya ne.
Eh, ko jauraba da aka faɗa, safa jauraba ce?
Ina.
Na san da shi suke takama na kattanin nan.
Gaskiya ne.
Irin saƙaƙƙen koko ɗin nan.
Na'am.
Ka gane? Shi suke so su jona wannan abun, su jona safa.
Na'am.
To duk malamin, ni ba malami ba ne, mai ba da tazakira ne. Fa zakir fa inna zikira. To ni mumini na tunatarwa. Ka koma gun malam ka ce algaba ta malam, mun ji wani mutum ya ce kaza ce kaza, don Allah a ɗauko mana hujja, mu ma mu faɗi hujjar nan mu ji haka ne. In babu, mu koma mu tuba ga Allah, mu canja sallah, shikenan magana ta kare. Mu koma hufi ko mu cire takalmi, mu cire safa, mu wanke, sannan mu sallah irin ta Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
An ba haka ba kar a yi. Malam, inda hujja a ba mu malam, in ba hujja mu ga hujja mun faɗa.
Gaskiya ne. La ilaha illallah.
Ka san ni sai da hujja ta nake abu.
Gaskiya ne.
In ba hujja ba na yi.
Shikenan.
Saboda ba da kai nake ba, ba da kai ne ba, da ke ba, a'a, da duk musulmi.
La ilaha
Gaskiya ne.
Qur'ani ya ce fa zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minina. Ku tunatar, a tunatar ya annabi Muhammadu. Tunatar wannan tana da ƙara da mu. To idan mu'min ya ji sai amfani da shi.
Gaskiya ne.
Kuma ije samu malamin sa, mala a ɗauko mana gun mu ga wajen nan dai. Gun da aka ce ai shafa akan safa, mala a ɗauko mana gun. Ana cewa ba kyau. Duk wanne sallan ma ba te ba. Annabi wankewa ya kuma ya sa hufi din ya shafa a kai. Au bi annabi ya shafa a kansu.
Na'am.
Da hufi ce ne ɗaya da rawani.
Ɗaya. Biyu.
Ya shafi rabin rawaninsa, ya shafi rabin kansa, ya shafa akan rawani ya miƙo shi.
Na'am. Na'am.
In kai yayi, amma ba hula ba, wani ma akan hula na ga ya shafa. To mutane su rinka canja annabi tafiya, wai abin da annabin zalla ba za a yi shi din ba, sai a shigo da abin da annabi Muhammadu ba haka yi ba. Yana da kyau to duk musulmi na Kano,
Gaskiya ne.
Na'am.
birni da ƙauye, duk musulmin Najeriya, na birni ƙauye, na duk Afirka,
Na'am.
Gaskiya.
na birni ƙauye, na duk duniya suna ji na wannan fatawas.
Sako daga jagoran.
Idan ba ta ba a fito a ce wannan fatawa ba ce ba, a ce ai safa ma huffi ce, amma abin hujja.
Na'am. Gaskiya ne. Ba wani.
An gane?
Na'am.
Ko jauraba, wannan kuma safa ba jauraba ba ce.
Na'am. Gaskiya ne.
Biyu aka yi magana.
Na'am.
Ko za ka ƙirƙiro min wannan safan ne ka ce ita ake nufi, to wallahi azim ba ita ake nufi ba.
Ƙara lafiya.
Ka ji ɗaya?
Na'am.
Sannan akwai Wa'ilu ibn Hujri ya yi kabaru.
Na'am.
Na'am.
Ya ce na bi annabi Muhammadu sallallahu
Sallallahu alaihi wasallam.
To tsaya ka ji mayan da take.
Na'am.
Na yanzu duk bata ta suke. Kaga mutum ya wani kobare kai a gaban Allah za ka yi kobare kobare da ɗan ɗariƙa da wanda ba ɗan ɗariƙa ba da wanda yake kowane ai ai duk muna kabarin ba mai ba.
Na'am. Na'am. Gaskiya ne. Ana yi.
Amma kamata ya ɗauko ya annabi Muhammad ya yi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa ibn Hujr ya ga yadda manzo Allah ya ce an tada sallah.
Na'am.
Annabi ya kabbara. Ka gane?
Na'am.
Bayan ya kabbara sai ɗan tsaya kuna atan.
Na'am. Na'am.
Aka ji bai karatu ba.
Na'am.
Sai aka tambaye, sai ya faɗi karatun abin da yake faɗa kafin ya tada.
Na'am.
Allah kai kaza kai kaza kai kaza mu zo gun.
Na'am.
An gane?
Na'am.
Duk ya faɗa. Sai ga annabi ya ɗauki hannunsa na hagu ya ɗora tsakanin ƙirjinsa da tsakanin cibiyarsa.
Na'am. Na'am.
Ka gane?
Na'am.
Hannunsa na hagu. Sai ya ɗau hannun dama sai ya ɗora a nan dantsen hannunsa na hagu.
Na'am.
Tsakanin ƙirji da tsakanin cibiya.
Na'am. Gaske.
Ka mance ne?
Na'am.
Haka annabi Muhammad ya yi.
Sallallahu alaihi wasallam.
To yanzu mu muka ta kaga haka?
Allah ƙara lafiya.
Ba ka ake ba?
Haka ake yi wallahi.
Haka ake kowa ba.
Na'am.
Ai ba da wasu ake ba.
Gaskiya Na'am.
Mu masu gyara muke buƙata. Ka gane?
Na'am.
Mutum ya kobare Ya matse ka.
Subhanallah.
Wani ma ka matsa sai ya saki tusa.
Subhanallah. Ƙara lafiya.
Ai sai aka ce a daidaita sau, a daidaita kafaɗa.
Na'am.
Farilla ne, wajibi ne.
Na'am.
In baka daidaita ba sai a ce sallar ka bate ba.
Na'am.
Ka daidaita kafa, ka daidaita nan ɗinka, ka daidaita kafaɗarka, ku jeru ku yi layi, haka Allahu ike so.
Na'am. Gaskiya ne.
An gane?
Na'am.
Kuma na taɓa gaya muku Qubai Satul Hilal,
Na'am.
Na'am.
sahabin Annabi Muhammadu ne. Na taɓa muku labarinsa, ko ba haka ba?
Gaskiya ne. Na'am.
Ban zo kansa ba, za mu yi a nan gaba.
Allah ya
To amma idan mutum zo zai kabaru, shine damƙa, damƙar hannu a ɗora a tsakanin ƙirji da tsakanin cibiya.
Na'am. Na'am. Gaskiya ne.
Kaga a nan kenan.
Na'am.
Haka ne ko?
Na'am.
Shine a tsari.
Na'am.
To amma sai ga mutum wani ma ka faɗa na ga ya danko da nan, nace a'a, wannan ko menene haka? Baya tambaya ne ko baya karatu ne?
Ƙara lafiya.
Eh, ai kamata ya aje a ce wai a kabarin nan me Annabi Muhammad yayi?
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ya zuba ta?
Gaskiya ne.
An gane? To wallahi wani kaga nan, kaga nan, nan kaga dai nan gwiwa hannu ce, to saman gwiwa hannun nan dan tsansa nan da nan haka, kaga haka haka na ga yayi ina wala nace a'a.
Na'am.
To ɗan uwa, duk muna yi, mu gyara, mu gyara.
Na'am.
Gaskiya ne.
Kar mutum ya je ya rinka bi rinka ganin annabi ne. To ga abubuwa da ake farar da su ma da ya kamata mu yi wa kanmu faɗa, mu zo mu gyara.
Gaskiya ne.
Saboda haka idan kai wannan haka ɗin, ka ɗauki hannunka na hagu sai ka ɗora a kan cikinka, tsakanin cibiya da tsakanin ƙirji, sannan ka ɗau hannunka na dama ka ɗora a kan hannunka na hagu haka, sannan ka nutsu, kaji yadda take.
Na'am.
An gane?
Mun gode shi.
To yanzu wannan ba sallah ba ce?
Sallah.
Malaman fiqh ma suka ce ma a saki hannu ma.
Na'am.
Ko ba wanda ya ce sallar su ba ta yi ba.
Na'am.
To duk da shekara 40 baya, duk wanne yake Kano sadalu yake.
Na'am.
Duk wanne yake Najeriya dan sadalu ne.
Na'am.
Daga baya ne kuma kabarin ta zo aka gano a hadisi ta yi mamaya, kowa ike yinta.
Na'am.
In ka ci waccan ba ta yi ba, to iyayenka ya za da su?
Gaskiya ne. Ƙara lafiya.
Ba haka ba ne?
Ƙara lafiya.
Magana fa duk guda ɗaya ce.
Gaskiya ne.
In ka zo kana cewa da ni ai kaza, in ce a'a baba fa. Akwai iyayenmu mata, akwai iyayenmu maza. To sun yi abu, to mu in mun ce waccan ba te ba, to a me suke?
Gaskiya ne.
To ta yi in kai kabaru ta yi, in kai sadalu ta yi. Ba wani nasi da ya ce mai sadalu sallarsa ba te ba.
Babu.
Ba wanne mai dan sadalu ce mai kabaru sallarsa ba te ba. Da ne ake rigima, yanzu an daina, ilimi ya waye. In kana da hujja ka ba, in ba hujja ko ba guda. A to in ba hujja me za ga yi?
Gaskiya ne.
To kaga wannan kenan.
Na'am.
Ana yin wannan.
Na'am.
An gane? To kamata ya mutane su gyara wannan kobarewar da tasgadewa da ake yi. Wani ma sai ga ya kalli ma ba alƙibla ba ma a garin wannan kobare kobaren. Ai mutarassilan aka ce ka saki jikinka in za ka yi sallah, duk gaɓar ka ta kalli Ubangiji. An ta Abdullah ka annaka fa in lam takun tarahu fa innahu, haka ake so ka yi. Duk gaba ɗaya jikinka san kwan za ka kalli alƙibla ka haka, kuma za ta ƙara baka nutsuwa.
Na'am.
Ko ka saki hannun ko ka riƙe, duk yayi.
Iyayi. Na'am.
Ai abin da yasa ka gane malaman fiqh ma kaga risala, kaga sadalci.
Na'am. Gaskiya ne.
Yanzu ya sadalu, a qarabu sadalu, lawal sani sadalu.
Na'am. Na'am.
Na'am.
To kai ka ki wannan malaman mu ne na fiqh,
Allah ya
Gaskiya ne.
sun fi mu sani, sun fi mu ilimi.
Na'am.
Na'am.
Duk wanda zaka ji ya soke su jahili ne. To ai su sun yi abin da yanzu kana kaga hadari.
Na'am.
Shek Abdurrahman ba shi shi ba?
Na'am. Na'am.
Ko ba shi shi ba?
Na'am.
To wallahi da yazo ina babun sahawu, yanzu in kai babun sahawu na Buhari, idan ni hadari wallahi sai na kure ka.
Na'am. La ilaha illallah.
Na rantse da Allah sai na kure ka. In ce da je ka daki i bincike akan babun sahawu na Buhari da Muslim, ni kuma ka bani hadari in shiga daki, shine babun ƙarshe a hadari, in ɗauka in duba sahun nan in haddace shi.
Na'am.
Ƙasar na ku haddace abu. Allah in ce to zo bismillah mu buga akan sahu, wallahi sai na kure ka.
Na'am.
Na'am.
An gane?
Na'am.
To saboda haka wajibi ne musulmi ya tsaya. To kaji wannan kenan.
Na'am.
Sannan wani za ga da an zo masallaci an yi sallah, idan wani ce Allahu akbar, sai wai ka harare shi.
To.
Wai ai ba a ce a yi ladanci ba.
To fa.
To tsaya ka ji.
Na'am.
Ta ga
Ni in baka amsa. Wa iza tagayyara zamanu wan nasu tagayyaru. Idan zamani ya canja, mutanensa suna canjawa. Mu ɗauki masallacin Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka gane?
Na'am.
Ba a taɓa samun lasfika ba.
Na'am.
Wannan lasfika ai lada ne ce.
Gaskiya ne shi.
A'a, yo ka ɗauki ƙarfe ma ya ma ladanci bare mutum?
La ilaha illallah.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, wannan lasfika ita ce a zaman ladani.
La ilaha illallah.
To ai me ba ka faɗa amsa ba? In ka ce Allah sai ta ce Allah, ba ka ba ne? Muna da wayo.
La ilaha illallah.
Muna da wayewar addini.
Gaskiya ne.
Ka ce kan ne da kyau, kai kuma kayi da kyau.
To fa.
Annabi Muhammadu bai sa lasfika ba. To kai ma tunda bai sa lasfika ba, kai ma kanka sa. In ka sa bid'a ce, kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnari. Ina kalubalanta duk wanda ya kalubalanci ladani. Kuma wannan magana da na faɗa hujja ce, ina kanta. Sai da ka duk wani masallaci ku ci gaba da ladancin. Tsayan tambaye ku. Shi ladani sunan wani mutum yake kama? Sunan wa yake kama?
Allah.
Shi limamin sunan wa yake kama?
Allah. To fa.
Ku tsaya, mutane da wayansu kuna birkitar da mutane, duk ba su iya addini ba. Billahi allazi la ilaha illa in baka ga wannan, in baka ga wannan faqihan ba da malaman nan atikai, na rantse da Allah za a je alƙiyamas. Duk wannan abun da ake gaya mutane duk shirme ne. Ka zo ga yanda addini ya zuba, kai ka zo ka ɗau lasfika, wani ma riƙe a baki, wani ma a makala ma ita a nan. Dan me za a makala ma abin da annabi ya makala ba?
So. No.
Darduma ce a masallacin Annabi, a wata ruwaya ɗakin Annabi. Sai Annabi ce, Aisha, ki ɗauke mun darduman nan.
No.
Ka kalli tsarkin zuciyar Annabi Muhammad. Yaya tartar Allahu ne a ciki, amma dan ya karantar da mu sai ce, Aisha, a ɗauke mu wannan dardumar, tasawiri ha zananta yana halarto mun. Aka cire.
La ilaha.
Duk masallacin da ka je ko jarida ka gani a ga bid'a ce, a cire ta daga cikin masallaci. Buhari, Muslim sun rawaito wannan hadisin da nake magana akan sa. Ba mun duba mun gani ba? Ka san sai na ga abu zan gaya maka. Idan ana wasu abubuwa a wani zamanin sai ga mutane wai sai a mai da kowa jahili.
La ilaha.
Ni kuma inda nake ɗauka wallahi kowa malami ne.
La ilaha illallah.
Ni ga nake kowa malami ne, ba jahili ai. In ka ɗauko mana magana mara kyau sai mu ɗaura mu ga ah to ka ce kan ne ladanci, kai kuma liman ka yi, ka ɗau lasfika ka sa ƙwamemiya a gabanka.
To.
Wannan lasfika babu kyau a tsarin addini ma. Kai tsaya ka ji waccan kissar da na ce ba zan gaya ma ita ba, ta Qubai Satul Hilal. An gane? A gurguje ba an gaya ma ita.
Ja ka babban jagora.
Shekararsa 145, duk masallacin Annabi ba tsoho irinsa.
La ilaha illallah.
In an zo ana sallah wajensa ne, da ka zauna Annabi zai ce nan gun Qubai Satul Hilal ne, in zo za a bashi. A ƙarshen mu'amala Qubai sai kwana 7 bai zo masallaci ba. Ka gane? Kwana 7 baran bai zo masallaci ba. Annabi ce na Qubai Satul Hilal, ya Rasulallah, kwana 2 bai zo ba. Wani ce ya rufe da mayafinsa, wai munafunci. Wani ce a'a ya Rasulallah, wallahi tsohon nan bai da komai, mu sanin da muka yi sai bauta Allah sai ƙaunarka. Annabi ce in mun gama sallah za mu je mu duba shi. Annabi ya ɗauki jama'a aka tafi, sai aka kai man labari, kai annabin nan da kake zuwa sallah gunsa gashi na to gunka. Da dafa garu da dafa katanga zo ya haɗu da Annabi. Ice kuma sar ice ya Rasulullah, assalatu wassalamu alayka ya Rasulullah, assalatu wassalamu alayka ya habiballah, ya nabi rahmati, ya nabi tawbati, ai mun afuwa ya Rasulullah. In ji Kubai Satul Hilal ce wallahi zazzaɓi na yi, jagora na baya nan, kuma ka san daga nan zuwa masallacinka akwai duwatsu, akwai ramuka, ba dan jagora ya Rasulullahi, nake nema ai mun afuwa a ringa sallata a gida. Annabi ce to Allah ya baka lafiya, amma afuwa. Annabi ya taku ɗaya, biyu, uku sai ya tsaya. Kuma ya satal hilal ya ce ya Rasulullah, ice kana jin kiran sallah daga masallaci na? Ice ina ji. Sai ya ce to tsaya in baka abin da zai kuɓutar da kai daga gun Allah. Zan ɗau igiya in baya ɗaura ta a icen masallaci na, a zo ƙofar gidanka a ɗaura a jikin wannan itacen. Da ka ji an ce hayya ala sala, ku togun sallah, hayya ala fala, ku togun tsira, ka kama wannan igiyar da rarrafe kana ja da jin ciki, ka zo ka haɗu da mu kai sallah, shi zai kuɓutar da kai a gun Allah. Babun sallah daga nesa ba, babun sallah daga nesa ba. Idan Annabi Muhammad ya ga wa tsoho ɗan shekara 140 aka ce ba da biyar wannan magana ya aikata ta, ya kai za ka ɗau lasfiƙa ka sa ta rinka kai kuwa waje-waje ana binka daga nesa? To duk wannan isa ta zunubi ya ɗauka. Na rantsi ma da Allah kenan, wannan nasin da na gaya ma haka karatun yake.
Ba yi ake ba, kaga mutum yana nan ga masallaci ana sallah yana bin lasfika, in an ɗauke wuta ya ta maga maga ya rasa ya zai yi.
Gaskiya ne.
To wannan isa wannan lasfika ne na gaya muku, ai dama lasfika na gaya muku mu a gun maulidi ma take da amfani.
Na'am.
Muka musuluntar da ita. Amma a masallaci na rantse da Allah ba wani mutum da zai gaya hujja in yadda da shi.
La ilaha illallah. Mun gode.
Saboda in ka sa ta za ta kai wancan, za ta kai wancan, za ta kai wancan, wani a gidansa zai bi sallah.
Gaskiya ne.
Wani ga la sallata li jaril masjid illa fil masajid.
Na'am.
Gaskiya ne.
Ba sallah ga makocin masallaci sai a masallacin.
Na'am.
Duk yawanci makotan masallatan nan a gida suke sallar su.
Gaskiya ne.
La ilaha illallah.
Ba magana ba ce wannan? Ba annabi ne faɗa ba?
Annabi ne jagora na masoya.
To duk fa muna sana ba muka shiru.
Gaskiya ne.
La ilaha illallah.
Ba sanin abun ne ba mu ba.
Na'am.
Eh,
Amma in ba a taɓa inda za mu taɓa ba sai mu shiru.
gaskiya ne.
Amma da ka rakito mu ce a'a, shiru muka yi, kowa ya al'adar, kowa ya bid'as.
La saka lafiya. Gaskiya. Na'am.
Amma tunda ta kai sai an faɗa, shi yasa na gaya muku wannan.
Na'am.
Na'am.
Allah ya ka bincike.
Ba faɗa, ba zagi,
Allah ya saka.
Gaskiya ne.
Allah ya saka lafiya.
ba kama sunan kowa, amma duk wanda zai sa lasfika a masallacinsa,
Alhamdulillah.
Na'am.
ban ɗauke kowane masallaci ba.
Gaskiya na'am.
Na'am.
Ni ka san ina magana bana magana da wani mutum, da musulmi mai jin nasiha, da mumini fa zakir ɗin nan fa inna zikira,
Na'am. Gaskiya ne.
Mu'mini.
to akan ta nake.
Gaskiya ne.
Gode.
Duk wanda zai sa lasfika a masallaci, mu afuwar da muke in ka sa
Na'am.
Na'am.
na nesa iji to masallaci.
Mm.
Amma wani zai bi a makotan sallah, a nan zai bi sallah.
Na'am.
Wani can zai je farka je kasuwa kai kallon sallah.
Gaskiya ne.
Wancan yana bin bakin rumfarsa kamar za a ɗauke ba kayan. Wancan a bakin rumfa, duk wannan sallar da suke billahi azim ba karɓaɓɓiya ba ce.
Na'am.
La ilaha illallah.
To ai nasi ne ya nuna sai sau wajibi ne, farulla ne, ba sunna ba ne, ba mistabi ba ne.
Na'am.
An yanka sahun an datsa kana can, amma an sawai cika duk duniya za a cika da sahu sallah ta yi.
Na'am.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Kun ji ana faɗan wannan?
Ah.
To ni zaka ji na gaya ma. Ni ko to ai ni ba na buƙatar komai a gunka.
Allah ya
Ni zan gaya ma ne saboda Annabi Muhammad. Ko ka aikata ko ka ƙi aikatawa. To ba ruwana.
Saka da alheri.
To kaga wannan ina daga cikin abin da muke jan hankalin mutane.
Na'am.
Kamata in za ka yi min nasiha, ka yi min mafita.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
An gane?
Na'am.
Saboda haka wajibi ne duk wani ladani na masallaci ya ci gaba da ladancinsa.
Gaskiya ne.
Ka faɗa kai mutum ne, ka faɗa da kyau dan na baya iji.
Na'am.
Gaskiya ne.
Shi ma wancan limamin da baya shi da ladani, wannan lasfikan ladani ya sa.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne wallahi.
To in ya ce Allahu akbar ba za a ji ba?
Za a ji.
Ko iya na masallacin da suke bi?
Ina.
To na rantse da Allah shi ma ladani ya ɗauka a ɓoye.
Na'am.
To.
To na fito muku da ladancin sa fili.
Ya.
An gane?
Na'am.
Kuma ni ba ina magana da wani masallacin wani ɗaya ko kowa. Kowane masallaci in yi wannan haka ne.
Na'am.
Bid'a ne.
Na'am.
Gaskiya ne.
Kuma na gaya muku masallacin Annabi Muhammad ba.
Sallallahu
Na rantse da Allah ko tsinke ba a sa a masallacin ba,
Sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
amma za ga masallaci an yi allo an sa.
Gaskiya ne.
An rubuta a zuhur la'asar, wai saka?
Allah ya taya ba.
Bid'a ne.
Na'am.
Gaskiya ne.
Haka ne ko ba haka ba ne?
Na'am.
Magana ce ta dan Allah ba.
Gaskiya ne.
Za a zana wani abu a masallacin, bid'a ne. Za a ɗauko kalanda a sa, bid'a ce.
Na'am.
Annabi bai sa ba, Abubakar bai ba, Umar bai ba, Uthman bai ba, Aliyu bai ba, kai waye kai?
Gaskiya ne.
Allah ya taya ba.
Ka ɗauko bid'a ka ƙaƙaba, ba dole a gaya ma ita ba.
Na'am.
Ka cire ta daga cikin masallaci sadai.
Gaskiya ne. Shi kenan.
Afuwar da zan yi kawai simintin kusa.
Na'am. Allah ya taya ba.
To annabi bai sa ba.
Allah ya tsara
Annabi bai sa ba, amma shi a ƙyale a sa.
Na'am.
Abin da annabi ya ce in ka cire yana daga masallaci za a cire ka daga mafi girman zunubinka.
Mm.
In ka ga wani ƙazanta majina wani mara tunanin ya tofar, in ka cire ta za a cire ka daga babban musifa ta cikin kabari.
Mm.
Baka samu ba?
Na'am.
To irin wanne ya kamata ku gaya mana.
Gaskiya ne.
Ba kawai ni ina abu kai ka je kana naka can ban ma magana ba, kai ka kakaro min wani ka ce ina kaza, wannan ma babu kyau.
To.
Kuma na sha gaya muku in na tsaya zan gaya ma addini ko billahi azimu Allah za mu zo kan sallas.
Na'am.
Ya ga bincike.
Na'am.
Idan aka raba abun gida 10, gida 9 duk abi da muke tafiya.
Gaskiya ne.
Kuma yi ake ko ba mu ce wani abu ba.
Gaskiya ne.
Tun da kayan sa ma zaka ce kai wannan yana ci abi amma shi ma gashi nan.
Allah ya
An gane?
Na'am.
To lokaci yayi.
Na'am.
Na saka da alheri.
Ban gama ba, ban gama ba.
Na'am.
Na'am.
Sai mun zo za mu tashi.
Gaskiya ne. Za ka fara ba.
Ko jiyan da tsarin ma abin yake.
Jagora na masoya annabi.
La ilaha illallah.
Saboda haka wajibi ne musulmi ya tsaya ya nutsu.
Na'am.
Mm.
Kar ka soki wani yana abu.
Gaskiya ne.
In nasiha ce zaka faɗa kamar yadda na faɗa ɗin nan.
Mm.
An zagi wani?
Ina.
An gaya wani bakan magana?
Ina.
Nasiha ce ake bayarwa.
Na'am.
In kai ka ga taka hujjar sai ka Fito ka ce eh, hujja ta ta sa nake sa lasfika makala ta a jikina ko in sa ta a masallaci na, na gani annabi yayi ko wasu wani sahabi yayi, sai in ce to na janye nawa.
Mm.
Na'am.
In baka gani ba cire, sai mu zauna lafiya da kai.
Shikenan.
Ko kuma in na ƙyale ka kasa ƙyale ni ma Allah dan ci ban taba ka ba, kar ka taba ni.
Gaskiya ne.
Allah ya ƙara mana ƙaunar annabi Muhammad. Allah ka faranta mana. Allah duk rintsi, duk rikici, duk tabarbarewa, Allah ka ba mu da annabi Muhammad. Idan ka ba mu da shi ba rikici ba tabarbarewar, an gane to ga ka ga manzo Allah. Bi annabi salati.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saka
Ƙara lafiya.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت سميع الدعاء وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. صلى على محمد.
Alhamdulillah, kun saurari karatu daga Sheikh Ubale Adakawa. Kada ku manta, ku yi liking, ku yi share domin 'yan uwa su amfana. Mun gode.